Sai daga aiki dan mai cin uwarsu. Ya ban da lafiya kuma sun zo kula da ni ba a gaban guru da ta zo na ji aka zo aka na asibitin kai na asibiti ba kamar zan mutu, duk cikin su ba wanda ya mun sani dan mai cin uwarsu. Shine zai same ta ya gaya mata wai wasu sun kula da ni, to sun kula da ni din.
Ya isa ka ya haƙuri.
An ce ya isa.
Mu bari da Allah jama'a.
Wannan yarinya kuma uba ne. Ya za ku da lafiya ba za ku iya kula da mutum ba ko idan ina
Aliyu. Mala Ali. Mala Ali.
Da farko bidiyo ya bayyana wanda aka ganka rai a ɓaci kana ta maganganu dai haka nan da kake nuna ɓacin ranka kan wani lamari da ya faru.
Eh.
To a taƙaice masu sauraron mu za su so su ji shin Malam Ali na shirin Kwana 90 da aka gani yana ta zage-zage a cikin wannan bidiyo, menene takamaimai ya faru ne?
Abin da yake faruwa a wannan lokacin, wannan bidiyon da aka gani da aka ganna a ciki, bidiyo mai hoto mai motsi kenan.
Na'am.
A production namu ne na Kwana 90.
A wajen ɗaukar shiri.
Eh, a wajen ɗaukar shiri ne, a location ne wannan abin ya faru a Jigawa Dutse kenan.
To kamar menene ya faru ne wanda har ya hasala ka haka aka ji ka kamar da wani bakon al'amari a tattare da kai da wala Allah za a iya cewa mutane ba su san ka da shi ba, shine na an ta irin waɗannan kalamai da maganganu?
Eh to gaskiya maganar ka kamar yadda ka faɗa, kusan ni duk wanda ya san ni wa ciki da wajen industry ya san ni ba mutum ba ne mai husuma, kuma ni kawai ni ka bani da wasa da dariya ne a nan nafi ƙarfi. To amma a kowane lokaci ya kamata mutum ya zama yana kare martabar shi, darajar shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a saran mumini sau biyu a rami ɗaya. An kamanta irin abin da ya sa na je na yi wannan a spark ɗin, so kuma aka ƙara yi min, aka kuma yi kusan na uku kenan wannan. So na ga bai kamata na bari ba ko kuma na dinga kau da kaina, saboda abu ne wanda ya shafi lafiya da kuma da mutunci na. Abin da lafiya ne a wannan lokacin. So sai na yi complain kusan ƙarfe 12 na dare. Rashin lafiya ta san min, ciwon ciki da malaria ta san mini a lokacin, kamar zan mutu dai haka. So aka je aka gaya wa kusan waɗanda suke su ne a haƙo da su kula da lafiyata a wannan daren. So sai suka yi shagulatan ɓangaro da maganar, sai waɗanda suke colleagues ɗina ne.
Abokan aiki.
Eh, da Sahabi Madugu, shi na Kwana 90 kenan. Eh, da yake shi ɗaki na yana kusa da ɗakin shi. A inda aka ba inda aka accommodation da aka ba mu kenan a Jigawan na wajen aiki. Sai kuma wasu mata guda biyu, da wata Hafsat da wata Fanna. So sai su suka zo gaskiya suka shiga hurumin da ba ma nasu ba. Misali tunda su ba su nake wa aiki ba, su ma aiki suke yi. Ga wanda nake musu aiki amma ba su kula ba, kuma a gaban su aka shiga da ni mota aka tafi aka kai na asibiti. Which is su ya kamata su yi wannan, ya kamata su ɗauki nauyina da kuɗin su da lokacin su da komai da komai, ba su yi ba, kuma ba su je sun sanar ba. Still aka kai na aka dawo da ni a wannan daren, aka min allura, aka dawo da ni wajen ƙarfe 2 na dare, jikina ya ƙara tashi. Haka dai Sahabi dai ya ƙara fitowa, aka kira driver, aka sani a mota, aka ƙara kai na asibiti. In fact so uku dai ana kai na asibiti a wannan daren. Ba wanda ya bacci a cikin su, ni kamar yadda ban yi bacci ba. To washe gari da safe aka gaya wa kusan kowa, duk crew, kusan duk production din ya ɗauka, ai Malam Ali bai da lafiya, Malam Ali bai da lafiya da daddare. To abin da zai baka mamaki shine a cikin waɗannan waɗanda suke su ne manya-manya a production ɗin da waɗanda suke su ya kamata a suke da haƙu akan cewa su kula da lafiyata, babu wanda ya kula da lafiya, babu wanda ma ko sannu ba wanda ya ce mun. A ƙarshe dai kenan ba wanda ya ce mun sannu Malam Ali. Do sannu ba ta warkar da ciwo, amma tana da daɗi.
Sai ma zuwa aka same ni aka ce na shirya a mafita shooting. Na yi shiru, ban ce komai ba. Sai a cikin su ne wanda suke jinyar ta, sai ɗaya ta ce, "Malam Ali bai da lafiya fa." "Oh, Malam Ali, sannu, to Allah ya sauke, ka shirya dai mu fita." Irin like sannun bata kai hazuce ba. Ita production manager din kenan.
No.
Yarinya sunanta Fatima.
No.
Wanda an aka ce production manager, ana nufin kusan duk production, komai da ya shafi production, da ya shafi artist da waye, yana wuyanka, yana wuyanka, ka gane? So ta fita, na kasa tashi in ma shiga in je in shirya da sauransu. Sai na cewa su 'yan matan da Allah su dan bani guri, na gode, zan dan shirya. Suka tashi suka fita. Na gama shiryawa da ƙyar da ƙyar, saboda ina son in bar location din in dawo Kano, in dawo gida. At least kana da waɗanda za su kula da kai, kana da mata, kana da iyaye da sauransu. So na je da ƙyar da ƙyar da ƙyar, ba a samu an yi aikin ba. Duka manyan productions din ba wanda bai san ban da lafiya ba, amma wallahi tallahi, will be surprised in na gaya ma ba wanda ya zo ya same ni ya ce mini, "Malam Ali, sannu," ko kuma "Wa ya kai ka asibiti?" ko kuma "Me ya faru da kai?" ko "Wa ya baka kuɗi ka je?" Tunda ba bai kamata ni amfani da kuɗi na ba. Abin magana kuɗi, zan iya ba da su ma kyauta, ba komai ba ne a gona, balantana lafiya ta. Amma ana so in ana mentioning abin da yake ba nauyin ka ba, za ka lissafo abin da ma ko da bai da muhimmanci a gunka, ka gane? To duk ba abin da aka tambaye ni a ciki kawai. Kuma sai suka kirawo wa'ancan, ita wannan Fatima din sai ta kirawo waɗanda suka kula da ni din, wai sai take ce musu meye dalilin da ya sa suka kula da Malam Ali, ka gane?
No.
Ta kira su tana musu faɗa. To ni abin da ya ɓata min rai, ban yi magana da farko ba, do ba su kula da ni ba, waye waye da sauransu. Na san wannan kawai in bar shi a rayuwa ne, ba wani abu. Kana rayuwa dole za ka ga abubuwa daban-daban kan. To amma wannan kiran nasu da suka yi musu, ta yi musu faɗa, wannan shine na ga to ai wannan akwai renin hankali gaskiya a ciki. Ya za a yi haka ta faru? A seasons kusan guda biyu da ya wuce a baya, wani abu makamancin haka ya faru so biyu. Sannan kuma gashi wannan shine third time da ya zo ya faru still. To na ga cewa ai bai kamata in yi shiru ba, bai kamata in ƙyale ba. Shine wannan shigowar da aka ga na yi, na zo na samu Fatin tana saman bene da ita da cameraman ɗin mu Gulu, Ahmad Gulu. Su biyu suna saman bene. Nake mata faɗa, nake cewa ya za a yi, na dai ta na ta spark a gurin kamar yadda mutane suka gani.
Sai ki ci kutumar ubanki. Cire daga aiki dan mai cin uwarsu. Ya ban da lafiya kuma sun zo kula da ni ba a gaban Gulu da Sardauna ji aka zo aka na asibitin kai na asibiti ba, kamar zan mutu. Duk cikin su ba wanda ya mun sani dan mai cin uwarsu. Shi ne zai same ta ya gaya mata wai wasu sun kula da ni, to sun kula da ni din.
To, idan na fahimce ka Malam Ali, bisa ga bayanin da kai, ya nuna kamar dama can akwai wata rashin jituwa ne a tsakaninka da su waɗannan hukumomi da suke jagorantar tafiyar da wannan shiri, ko kuma abin yake?
Wallahi ba wani rashin jituwa, babu wani rashin jituwa. Kawai dai wani lokacin ka san dan adam sometimes yana da son zuciya, wani lokacin kuma ba a fiye ɗaukar jaruman ƙasar Hausa da muhimmanci ba. Abin da na gaya maka haka, for instance, ai ina yin fina-finan kudu, ina yin fina-finan turanci.
No.
Ko yaya suka ga artist ɗinsu ya taɓu ko ran shi a ɓace ko, wallahi sai an baka hutun wasu mintuna ko awanni, an ce ka je ma ka ɗan yi refreshing ka dawo. Ballantana ma a ga baka da lafiya, an dinga nan nan da kai kenan, ka gane? To amma mu nan ban sani ba, ɗaukan mu akai kamar ba mu da muhimmanci ne ko kuma I don't understand. Ba maganar wai ba ma samun jituwa da su, no, babu ko ɗaya.
To amma bisa ga bayanin da kai, ya nuna kamar dama wannan ba shine karo na farko da aka fara samun wani abu mara daɗi makamancin wannan ba, duk da dai baka bayyana ko menene ba. Hakan baya nufin cewar in ma kai daga ɓangaren ka kana jin babu komai, amma dai ba za a rasa wani abu na kamar kullata ko ji a zuci na kayi wani abu ba a fito an gaya ma ga laifinka ba ake hukunta ka ta irin wannan sigar.
Eh to gaskiya ni dai ban sani ba. Kawai abin da na sani guda ɗaya shine kusan a cruise ɗin da kusan su ma suna faɗa shine Ni na sha bamban da sauran jaruman. Ta inda na sha bamban da kowane jarumi ma, namiji ko mace, da suke production ɗin Kwana 90. Ta inda na sha bamban shine, tun da ni misali na je irin na fita inda ba arewacin Najeriya ba da sauransu, da ma wasu ƙasashe haka da suke makotaka da mu, na je na yi ayyuka da su. So ni ido na ya buɗe, na da wani exposure ɗin, na sai da ya kamata a treating jarumi ko a treating artist da sauransu. So idan na ga an mun wani abu wanda ya sha bamban, wanda na san wannan inda wani jarumi aka je aka ɗauko daga kudu ko daga wani guri ya zo yana aiki tare da su ba za su mai haka ba, to ni ma ba zan bari a mun ba. Ana yi mun, zan ce ban yadda ba. Abin da misali abin da ya shafi wajen kwanciya ko abinci ko welfare ko wani makamancin haka, in aka mun zan ce a'a, ba haka za a yi ba, ni ba haka za a yi ba, saboda su ka'idojin aikinsu dole sai ka cike ka'idojin aikinsu. To akan meye ne kai kuma ba za a kula da kai ba, ba za a cike kai kuma ka'idojin da ya kamata a cike naka ba? Ai abin da ba zai yi ba ne ba.
To, amma bisa ga la'akari da wani abu guda ɗaya, ka ba da misali kamar da fina-finan kudanci da sauransu da wasu yankuna da kaje kai ayyuka. Abu ɗaya da kamar za a yi la'akari da shi a nan, ba ka ga kamar shi yake tasiri na cewar duk da Malam Ali dama yana cikin masana'antar Kannywood kamun a fara shirin Kwana 90. Amma za a ga cewar kamar dalilin Kwana 90 ne karansa ya kai tsaikon da aka gan shi a matsayin Malam Ali a duniya. Ba ka ganin suna la'akari da wannan kamar su ne sila ko sanadin ɗaukakar ka, shi yasa suke mu'amalantar ka har yanzu kamar a matsayin suna da iko da kai na sarrafa ka yadda suke so, saɓanin sai da ma sunan ka ya zo ya fita sannan wuraren da kake ba da misali da su ɗin kuma suka ganka sannan ma suke ɗaukar ka kana yi musu aiki?
To, na ji daɗin tambayar da kai mini. Da farko dai, Allah subhanahu ta'ala da ya halicce mu gabaki ɗaya, akwai abubuwan da ya ce mana kar mu yi, akwai abubuwan da ya ce mana mu yi, akwai kuma abubuwan da aka ce idan ka yi wannan abun ba laifi ba ne, an ban maka ne, wasu kata na ashiya an rahmatan lakum fala tabhasu anhuma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwan da aka bar muku saboda ku ji daɗi ko kuma ku yi ko kuma ku yi, ya ake cewa abin, ku dan samu sukuni, kar ku ci za ku yi bincike akan wannan abubuwan. Allah da ya halicce ku kenan misali, bai ce ai komai zai matsanta muku ba, komai ba sassauci, komai ba sauƙi. Wannan kenan. Iyayen da suka haife ka, akwai wani stage da kake kaiwa, su suka haife ka fa da cikin su, suka raising naka from zero to something, suka ta da kai da cikin ikon Allah. Akwai wani matsayi da in ka kai, wallahi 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 su kansu sai sun bi ka a hankali, ba wai dan ka fi ƙarfin su ba, a'a, sai dai sun san cewa kai bil adama ne, kuma kana da wata irin kususiya da Allah ya ware maka a matsayinka na dan adam da Allah ya halitta, iyayenka kenan. To su ma kansu misali, bari da kan maganar ka, yes, kafin Kwana 90 duniya bata san Malam Ali ba. Wannan magana ko shakka babu, kuma ina faɗa kuma zan ci gaba da faɗa, ba zan kuma daina taɓa alfahari da production na Kwana 90 ba har duniya da tashi. Amma a wanda nake son mutane su fahimta shine, idan aka ce yau an zo za a yi wani abu na neman kuɗi, duk wanda kaga yana yin aiki, especially production irin na Kwana 90, ba wai zuwa muka yi muna kwance a gida aka zo aka ce mana Abdulaziz fito, wane fito, aka kira mu kowa da kowa ɗaya bayan ɗaya, aka kira mu aka ce za mu yi muku film, we will earn nothing, ba abin da za mu samu daga abin da fim ɗin da za mu yi muku, ku kaɗai muke son ku ɗaukaka, kawai muna son duniya ta san ku. A'a, wannan wani abu ne sunan shi negotiation, a haɗin gwiwa ne ake cewa ko menene, mu za mu samu kuɗi da fuskokinku. Ka fahimce ni? Idan Kwana 90 ta sa na ɗaukaka, ni kuma ta dalili na an samu maƙudan kuɗi, maɗuɗan kuɗi a production ɗin Kwana 90. Ka fahimce ni?
Haka.
Kenan kaga ba wai kawai su ba abin da suka ɗauka ba ne ba, kuma ta sanadiyar, ko shakka babu, Kwana 90 ya taka rawar gani a kaina, kuma ni ma na taka rawar gani ba 'yar kaɗan ba ta silar samun incomes da ƙara ɗaguwar Arewa 24. Saboda ina da followers, akwai wanda suke bibiya ta, wasu ma ba dan Kwana 90 suke bibiya ta ba, akwai wanda suke bibiya ta dan waƙa ta, saboda ina waƙa, akwai wanda suke bibiya ta Akwai mutane da suke bibiya ta da dama ta wasu fuskoki na daban, abin da ya shafi rayuwa. Ka gane? Ba wai din asalin ni Malam Ali bane ba ko wani a makamancin haka. To amma me wannan magana cewa wai a'a, dole za su mun wani karan tsaye ko wani a makamancin haka saboda Kwana 90 ya sa na ɗaukaka ko wani abu, na gaya maka ko shakka babu wannan ba ƙarya bane ba, Allah ne ya ɗaukaka ni ta sala Kwana 90. Amma kuma idan Allah ya so ya ɗaukake ka, ko kana ƙarƙashin gado ko kana ƙarƙashin rami ne, Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. Allah yake ɗaga darajar wanda ya so. Ka gane? In Allah ya ga dama ya ɗaukaka, zai ɗaukaka ka, sai dai ta sila. Ai akwai wanda suke yin fina-finai da yawa ba Kwana 90 suka yi ba su ɗaukaka ba. Akwai 'yan TikTok, kwafim suke yi, akwai 'yan TikTok da yawa suka zama celebrities yanzu. Suke da millions of followers a duniya, suka ma fi mu followers. Su fim suke ba ma fim suke yi ba. TikTok, 'yan TikTok ne, kaga TikTokers ne, sun zo sun zama shahararrun mutane a duniya. So babu zancen wai a'a, wai don kun sa kun yi wani production ba ca kai wannan production ɗin ku kaɗai muka taimakawa, mu ba za mu amfana da komai ba fa. Kuna amfani da muna kun yi amfani da fuskokin mu, kuna making kuɗi, kuɗaɗe masu girman gaske ma kuɗaɗe. Mu kuma mun yi amfani da channel ɗinku ko kuma in ce wani manhajar ku, mun zama stars a duniya. Ka gane? To haka kenan babu wanda zai goranta wani kenan.
Abin ya zama cuɗe ne cuɗe ka.
Cuɗe ne in scratch my back make I scratch yours. Kuma su ba za su iya fitowa su zo su yi abin da muke bai.
Haka.
Ka gane ko? Ai jarumi haihar shi ake yi. Ok, shikenan, su ce su ba za su yi ba, sorry, ba za su ɗauko mu ba. Ba za su ɗauko su sai, ba su ɗauko su Fa'iza, su Surayya, su Malam Ali ba, su Wata Biyu, ba za su ɗauko mu ba, su ba mai kai Hajiya Rabi ba su ɗauko mu ba. Su za su yi abin su da kansu, sai su fito su yi.
Na'am.
Eh, saboda haka wai maganar a ce wai dan Kwana 90 ne yasa Allah na ɗaukaka cikin ikon Allah, wai shi yasa za a min wannan abin ko kuma za a nuna min ban isa ba, babu wannan zancen. Haka kuma at the same time ban ce Kwana 90 bai mun komai ba. Kwana 90 ya mun abin da ban taɓa manta ba, kuma ba zan taɓa daina alfahari da Kwana 90 ba. Amma kuma idan aka min wani abu ta sanadiyar Kwana 90 ɗin, ba zan iya ɗauka ba. Dole zan nuna ina da mahimmanci, saboda ni ɗin nan yanzu idan aka ce a Malam Ali ya daina ji ko ya daina gani, Allah ya kiyaye, ko ya gurgance ko ya samu wata naƙasa, wallahi ina gaya maka wata farar fuskar za ka gani a matsayin Malam Ali ba ni ba.
Haka.
Canja ne za su yi a guje ma kuwa.
Haka.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To kaga kenan me ake bukata, me ake, they are after my looks, my health, my power or my komai da wanda yake shine yake da mahimmanci.
Na'am.
Shine kawai inda a ce ina da wani wani na ƙasa ko wani abu makamancin haka, ba za a bani Malam Ali ba.
Tawaya. Haka.
Misali, to ya za a yi kuma na san zai after wannan abin, wannan looks ɗin nawa da sauransu da waye da waye, kuma in bari kuma wannan abin ya samu matsala ko in samu matsala bayan sun ganni da hankalina da wayana da iyalina da komai nawa da hankalina, kuma in bari rashin lafiya in zo in mutu dan na zo yi muku aiki saboda ina aikin Kwana 90. Allah ya ce ko ibada akwai wani yanayi da mutum, wani stage da mutum yake an ɗauke mai ibada.
Na'am.
An ɗauke mai wannan ibadar, ba a ce ma kuma in ya dawo normal ya rama ba. Akwai ibadu da yawa, har sallah akwai wani stage da in mutum ya kai, ko na hauka ko na wani a makamancin haka ko na fita daga hayyaci, an yafe wa mutum.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Haka.
Balantana su azumi da sauransu da waye da waye da su haji. To kaga kenan balantana kuma abin da ya shafi abin duniya, abin na duniya. So kaga ba zai yiwu ba a ce wai dan kun sa na dan production in kwana in ya sa na zama wani abu a duniya, kuma ban da lafiya ba a kula da ni ba, kuma in yi shiru. Su kansu da suke da ruwa da tsaki a cikin production din, in ba su da lafiya dole za su tashi tsaye ko su kirawo asalin hukumar Arewa 24 din, ko kuma su san yadda za su yi. Ba za su kwanta su ce ba za su mutu ba da rashin lafiya ba saboda suna production ɗin Kwana 90.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Which is wannan abin da yake faruwa, kusan in ce asalin hukumar Arewa 24 da suke ɗaukar nauyin shirin ba san wannan abin da yake faruwa ba.
Na'am.
Wakilan da aka tura ake haɗa mu da su ne suke ba mu wannan problem ɗin.
Yawwa, to da ka zo daidai wannan gabar, kamar me yasa ganin cewar kayi korafin abin ya faru a karo na ɗaya, na biyu, ga na uku, baka yi tunanin ka rubuta takardar korafi zuwa ga asalin su hukumar tashar ba?
Ai lokacin da aka yi na ɗaya Ban yi ƙorafi ba. Ka gane? Haƙuri na yi. Na biyu ma da aka yi, ban yi ƙorafi ba. Shi ma haƙuri na yi. Kuma duk abin da ya shafi rashin lafiya ta ne. Na biyun ma shi ma ni na kai kai na asibiti. Ka gane? Ni na kai na asibiti, amma da na kai na asibiti tafiya ta ne, ban ma koma set ɗin ba, na tafi. Ka gane? Saboda in gwara in je in kula da lafiyata. Tunda anytime kwana 90 zai iya karewa. Ba ma kwana 90 ba, kai ka duk duniya komai zai kare. Wata ran kawai za a ce a'a, Mala Ali, yanzu labarin ka ya ƙara kwana 90. Shikenan na zo na daina fim kenan ko me?
A'a.
Dole zan ci gaba da fina-finai. Idan sauran fina-finai zan ci gaba da yi, na zo na lalace ko na shiga wani hali ko na samu tawaya, ai ba su sana aikin su ba.
Haka ne.
Sai dai wani role ya zo, Allah ya kiyaye, na wani da kasa ko wani abu, a ce a'a, akwai wani ai da ya taba fim, a ɗauko shi a sa shi.
Haka ne.
Saboda zai fitin wannan role ɗin.
Haka.
Ka gane? To ni wannan abin nake dubawa, kamar ɗan dako ne wanda yake aikin dako a singa ko kori ko wani kasuwa ne ko tsofafin bai. Lokacin da yake da asalin ƙarfin shi, kakka so ga yadda mutane yan kasuwan suke ji da shi, kowa zai ce a kirawa ne, a kirawa ne, a kirawa ne, shi zai ɗaukar min kaya. Daga lokacin da ya bending bayan shi ya kauce ko kuma ya samu wani nakasa ko wani abu, wallahi wasu yara za ga ana kira ba shi ba, shi sai dai ya dinga zama a bakin shaguna ana ba shi 100 naira, 50 naira, yana tashi yana tafiya.
Haka ne.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To wannan abin ɗaya ne, misali ɗaya ne da abin da yake faruwa a fina-finai ko ma wani abu makamancin haka.
To a cikin wannan bidiyo da aka ganka aka ɗauke ka, duk da ba a san kamar za mu iya cewa kai tsaye ga wanda ya naɗe bidiyon ba, kana a wani audio da yake yawo kuma an ji ka kana ambatar shi wannan da ka ce bai ɗaukar hoto na shirin Kwana 90 ɗin Ahmad Gulu. Kamar a kalamanka ya nuna kuna da wani saɓani da shi haka, me ya takamaimai yake faruwa ne?
Eh, maganar na ɗan bidiyo ne, na san wanda yana ɗan bidiyo.
Na'am.
Ya san na san shi, shi ma kuma ya san na sani.
Kuma shi ne ya saki bidiyon.
Kuma shi ne ya saki, ai na san shi ya sani, ni na sani, crew sun sani, kowa ya san shi ne. Ka fahimci abin ke maka magana? Kuma daga inda aka ɗauki bidiyon, directly daga inda yake a gurin, daga nan bidiyon ya taho.
Haka.
Saboda a gidan bene ɗaya ne. Kuma daga wannan benen, daga nan aka ɗauki bidiyon. Ka fahimce ni?
Na'am.
Kuma ina ganin shi ya ɗaukar bidiyon.
Na'am.
Ka fahimci abin ke maka magana? Kuma har ɗan yatsan shi ya fito, har cajar take hannun shi, which is na san cajar ta fito.
Na'am.
Ka fahimci abin ke maka magana ai?
Na'am.
Kuma ya ji yana nuna mutane gashi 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 gashi. Aka kira ni ake gaya min ai wane fa ya maka bidiyo. Dan ce to astaghfirullah wa atubu ilayhi, dan yayi min bidiyo. Menene a ciki? Akwai wanda aka yi musu bidiyo ma, Allah ya kiyaye, wani abu dai mana rashin daɗi. Abu ya zo ya wuce kamar bai faru ba, sai dai kawai dai yana nan a cikin kundin tarihin social media ko wani makamancin haka.
Na'am.
To ni na san wanda ya naɗi bidiyo, kuma ya san na sani. Kuma maganar ka ce wai akwai grudge tsakana da Ahmad Gulu, wani abu ne wanda a lokaci ne zai bayyana.
Na'am, to ai walau ka bayyana ko kar ka bayyana, bisa ga ganin cewar shi ya naɗi bidiyon, shi ya yaɗa shi. Wannan kaɗai ya gama fasara cewar dama kamar akwai wani takun saƙa da kuma yake jiran wata dama ta samu, ko yana jin ka a rai da sauransu, shi yasa ya amfani da wannan damar wajen naɗar bidiyon da kuma yaɗa shi. Kamar ai duka al'umma haka za su kalli al'amarin ko?
Eh to, ai abin da nake so in ce shine, misali idan yanzu misali a ya zamana a ce Ahmad Gulu shi naɗi bidiyo. Ka fahimce ni? Ok, to shikenan, tunda ana cewa shi ne bidiyo kuma shi ya da bidiyo wa kaza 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 kaza. Ko ma menene? Ko ma menene? Ai an ce wai muna ji muna gani muna kuma saurare. Duk ma wanda ya naɗi bidiyo, shi dai ya naɗi bidiyo. Bidiyo. Kuma murya ta ce a cikin bidiyo, shi kuma ya yi amfani da wayan shi da tunanin shi da yake da shi yake gani ya kamata ya naɗi bidiyo, ya naɗi bidiyo. To ai fa lillahi alhamdu.
To Malam Ali, kamar makamanta irin waɗannan abubuwa an san fara tsakaninku, kasancewar akwai hukuma da kuke ƙarƙashinta, wai ba ta da wani tsari ne kamar na kira a ladabtar ko a tsawatar akan irin waɗannan abubuwa ne, shikenan sai a zo a yi ta yin shi a bakin kasuwa a social media haka?
To kaga kamar misali yanzu mu koma baya, shi kanshi wancan bidiyon da aka ɗauka, ai kamata ya wanda ya ɗauki wannan bidiyon a ladabtar da shi.
Na'am.
Na farko kenan. Ni da na je ne wannan abin kamata ya ladabtar da ni. Ita da ta yi nuna ko in kula da rayuwata ko da lafiyata a ladabtar da ni, amma ko ɗaya ba a yi ba.
Hakan na nufin babu shugabanci ne kenan?
Ko da akwai shugabanci baya functioning. Ka fahimce ni?
Na'am.
Ko da akwai shugabanci, to ba tunanin yana da wani tasiri na a zo a gani. Tunda shugabanci, ana nufin shugabanci shine daidaita mutane akan daidai domin kar su tafi ba daidai ba. Ka gane? So kawai shikenan, ni na je ina yin magana, ina yin kaza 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 kaza, ina ta babatu, ai an mun kaza, an mun kaza. Su kuma suna can daga sama suna ɗaukar bidiyo. Ka fahimce ni?
Na'am.
To wannan fa ka san me yake nunawa?
A'a.
Wannan fa yana nuna tunda ai magana ta tana fita a cikin bidiyon. To kaga yanzu ni tunda a magana ta riga ta fita, har an ji ina cewa kaza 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 kaza, kuma an san wani production ne. Dan Allah dan Annabi, waye tsakani da su, waye ya kasa da martabar production din? Su ne.
Haka.
Saboda ni imu imu ne na je na yi, su kuma sai suka ɗauki abin suka yaɗa shi a duniya.
Na'am.
Ni ban fita da abu ba, ni har yanzu ban yi posting, har yanzu ban yi posting ɗin komai ba. Ko ina handles ina ban saka komai ba wallahi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To su kuma sun je sun yi.
Na'am.
Kuma wanda ya yi recording ɗin yana cikin manya-manyan production ɗin.
Na'am.
Ka gane?
Na gane.
Kuma ya je aka je aka saki abin.
Na'am.
To dan Allah dan Annabi, shin ni ne, shin Abdulaziz ne, Malam Ali ni kenan? Ni ne na je, ni ne na zama sanadiyar fitar wannan bidiyon, ko kuma in an samu wani tangarɗa ko na ƙasu a production ɗin Kwana 90 ko a Arewa 24 ga baki ɗaya misali, Allah ya kiyaye, shin ni ne na zama sila ko kuma waye? Ni ban zama sila ba. Ni zuwa na imu imu na je ne faɗa. Su kuma a cikin wanda suke su ne manya-manya ma, wani suka yi bidiyo kuma suka saki bidiyo. Ta fahimce ni?
Na'am.
Ai kamata ya a ce shi wanda ya wannan bidiyon shi ya kamata ya sauko ƙasa, ko ma me zan faɗa ya ce mini kai Abdulsahir, kai Abdulaziz, me haka? Ka gane?
Haka.
Ya tsawatar min. Ai zaka ji a bidiyon akwai wanda suna tsawatar min ai.
Haka ne.
Wanda aka tsawatar min na bari.
Haka.
Tunda ni ba shedan ba ne, kaga kenan inda fa ban da mutunci, duk da ana tsawatar min sai na ci gaba.
Haka ne.
Amma ana tsawatar min, mama na ta Kwana Sayen din wata take fito a matsayin mama na, da ta zo ta min magana sai na shiru, na kama hanya na fita abina, na bar gidan gabaki ɗaya ma, barin gidan ne.
Na'am.
Kuma abin da zai baka mamaki, duk da wannan abin da aka yi mini, na rantse da girman Allah bai hana ni in zo in ƙarasa musu aikin ba, kuma bai hana in ba su abin da suke so ba.
Dama tambayar da nake so zan yi ta gaba kenan, wai duk da cewar na ji kana barazanar kana an san gara masu cire ka daga cikin aikin, ba su ɗauki matakin dakatar da kai ko wani ladabtarwa ko ɗaukar mataki akan abin da kake ikirarin ba?
Shine na gaya maka, ai a ranar sai da na ƙarasa aiki na, akwai sauran sinadarai da ban yi ba a wannan, ina jin ko a minti 30 ko minti 40 ba sai na ƙarasa aiki na.
Na'am.
Kuma da su dukansu.
Na'am.
Ka fahimce ni? Ko muka dawo ana hira ana wasa da dariya, amma fa ta ciki na ciki. Ko zai da wani abu guda ɗaya na gaya maka, ni mayan tsokana ne daga ganin nan, duk wanda ya sani ya san halina.
Na'am.
Ina da zolaya, ina da tsokana, ina da wasa da dariya, kuma that's me for you. Ka gane? So wallahi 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 abin da zai baka mamaki, a wannan lokacin ne har na ma manta ne wannan abin. Har a cikin kirutsin suna cewa anya Mala Ali, dama Mala Ali kamar mai aljanu, yanzu nan zai abu ko kuma wani a makamancin haka, kawai shi dai a wasa da dariya.
Na'am.
Ka gane wannan murtuke fuskar da za a zo ana yi, ana frowning fuska da sauransu, ni wannan shine kuma zai dawo min da ciwon da jin zafin haushin abin da aka mun. Amma yanzu a zo ana wasa da dariya, ni shikenan magana ya wuce. Wanda ya bidiyon a ranar na rantsa da girman Allah sai da muka yi wasa da dariya da shi.
Na'am.
Ko ban nuna mai na san ya ɗauki bidiyon ba.
Na'am.
Ka fahimce ni? Saboda sun ɗin da aka kusan na abin dariya ne, sai irin yake dan tsokana ta yake waye, sai na biye mai haka, sai muke ta wasa da dariya da shi.
Na'am.
Ka gane? Ita kanta fatin da na je na yau bambamin nan a gidan, ita kanta a ranar sai da muka yi magana da ita. Da zan tafi Kano na ce mata to Fati ni fa zan wuce, ya za a yi sai maybe kuma next time Allah ya kai mu, ko ta ce to shikenan Malam Ali, na fita na tafi.
Na'am.
Ka gane? So ba wai magana wai ce za su dakatar da ni ba ko wani abu makamanta ko cire daga cikin labarin, tunda na yi ikirari. Idan sun cire ni, fine. Ina Salma?
Asalin Salma ta farko tana nan?
Babu.
Ba ta nan. Ina Safara'u? Safara'u tana nan? Ba ta nan. Ina Falalu Ɗorayi? Falalu Ɗorayi yanzu baya ciki. Hashewa Hassan Kano baya nan, an ce tun daga season aka ce Shewa Hassan Kano aka kashe shi. Ina Sultan, wannan yaron dan gidan Bawa Mai Kala da aka kashe shi? A Maido yana nan? Baya nan. Ka fahimce ni?
Na'am.
Akwai jarumai da yawa. Ina asalin gidan ma Safara'un yake? Gidan Safara'un gabaki ɗaya yanzu ma baya wani tasiri.
Na'am.
Akwai wanda da yawa suna nan an cire su daga cikin labarin. Kai, ba ma Kwana 90 ba, bari maka mai kankat, Game of Throne, akwai jaruman da aka cire, aka kashe su, wasu an canja su kuma sun canzu. Kat kenan. Ka gane irin wannan manya-manyan blockbuster series din na duk duniya da ba wanda baya kalla.
Na'am.
Sun taɓu a matsayinsu na jarumai? Ba su taɓu ba.
Na'am.
So in sun cire ni, daman Allah ya sa za su cire ni a wannan lokacin. Kuma ni ba zan blaming ɗinsu cewa wai su suka ce su suka dole sun cire ni ba. Daman Allah ne kaddara wannan lokacin ne da ya zo zan yi ƙarshen taka rawa na a Kwana a matsayin Malam Ali ya zo, amma fa ba kuma a cikin sauran fina-finai ba ko wani sauran series na duniya ko na wani makamancin haka.
Na'am.
Wannan shine. Kuma ba zan ce musu wai sun rashin mutunci ba ko wani abu, tunda sun min da farko kuma ni ma na musu, sun cuɗe ni na cuɗe su. Sannan zan so in amfani da wannan damar in ba wa masoya haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. An je ina zage-zage kamar yadda kuka sani, kuke jin ba daɗi, ake cewa me yasa na biye mata ko na biye musu da sauransu, ba ɗabi'a ta bace. To insha Allah ta'ala wannan zai zama na farko kuma na ƙarshe. Ina godiya gare ku da kulawa. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.